Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafinmu mai suna Ɗaurin Zato.
Kashi na 23. Na ɗago kaina a hankali na kalle shi na ce mashi, "Eh yaya Almu, yau shekarunka 5 da angwancewa." Sai dai har yanzu bai bari na ƙarasa abin da nake shirin faɗi ba. Sai ya sa hannu ya tallafi haɓata ya ce, "Har yanzu amarcinmu yana nan, kullum ƙara son juna muke yi ni da ke. Babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu, muna da fahimtar juna, muna ganin darajar juna. Saboda akwai ƙauna mai yawa a tsakaninmu. Ɗan yi min alƙawari a yau kamar yadda na sha yi miki a sauran shekaru 4 da suka wuce." Na kalle shi cikin murmushi na ce, "Alƙawarin me zan yi maka, yaya Almu?" Ya zuba min ido yana kallo na. Ya ce, "Irin wanda nake yi miki a rana irin ta yau." Na ce mishi, "Ai ni ba ni da abin yi maka." Ya yi maza ya ce, "Kina da su da yawa Rabi. Don haka zan roƙe ki ki yi min alƙawari har abada za ki ta yi mini abubuwa guda uku." Na ce, "Su ne me?" Ya ce, "Za ki yi ta so na ko da kuwa a wane hali muka samu kanmu." Na yi murmushi na ce, "Wannan ai rubutacce ne a zuciyata." Ya ce, "To, na gode. Yi min alƙawari, Rabi, za ki bani haɗin kai a duk lokacin da na nemi haɗin kanki kan wani abun da ya taso min." Na ce, "Zan maka." Ya ce, "To, ina son ki zamo mai taimako na a kowane lokaci na nemi taimakonki." Na sake cewa zan yi hakan. Ya ce, "To, na gode." Yana faɗin haka ya miƙe ya shiga ɗakin shi ya fito da wata 'yar leda ya ɗauko. Ya fito da wani ɗan akwati daga cikinta ya buɗe shi ya fiddo wasu warwaraye masu asalin kyau. Ya kama hannuna ya zare waɗanda nake sanye da su ya maida min sabbin ya ce, "Tukuici ne na kin shekara 5 kina haƙuri da mijinki." Na kalle shi na yi murmushi na ce, "Na gode yaya. Abin da duk kake nema na alheri a rayuwa Allah ya baka shi." Ya ce, "To amin." Da daddare ranar ina tare da yaya Almu. Bayan na tsala mashi kwalliyar da ta yi dalilin al'amura masu yawan gaske. Yana kwance can gefe kan kafaɗan gadon nashi cikin matsananciyar gajiya. Lumshe kuma da ido yana mai da numfashi a hankali. Zuwa can sai na ji ya ce min, "Kin yi bacci ne Rabi?" Na ce mashi a'a. Ya ce, "To kar ki yi, bari in zo mu yi magana." Na ce mashi to. Miƙewa ya yi ya shiga toilet ya yi wanka ya fito, ni ma ya bani umarnin yin haka. Na je na yi, na zo ni ma na yi sallah raka'a 4 saboda abin da na samu yana yi kenan. Ya gama addu'o'i ya shafa fatiha, ni ma na shafa tawa. Sai ya juyo ya kalle ni cikin nutsuwa babu alamar wasa a tare da shi. Sai ya buɗe baki ya ce min, "Da na zaunar da ke zan gaya miki a yau Rabi, ta daɗe tana katse min daɗin bacci na saboda nauyinta a wurina. In yi ta ɓoye miki ita musamman da yake abin ƙara matsowa yake yi." Zuba mashi ido na yi ina kallon shi ina kuma sauraron bayanin nashi. Sai ya ce min, "Ni da ke akwai fahimtar juna a tsakaninmu. Shi ne kuma muhimmin al'amari dama a tsakanin ma'aurata. Ni na yarda da ke, na amince miki don na san ba za ki taɓa yin wani abu. Kin san in zan hango abin da zai cuce ki to zai gama da ni ne kafin ya iso gare ki. Ban taɓa zaton zan yi abin da nake shirin yi ba a wannan lokacin in ban da wasu al'amura masu tsanani da na ce mishi, "Menene ya faru yaya Almu? Menene ya taso mai tsanani da zai sa ka yi min abin da baka shirya ba? Ka gaya min kawai, ba sai ka tsaya kana yi min dogon bayani ba." Ya ce, "Nutsuwarki nake buƙata, so nake ki bani haɗin kanki. Don hakan ne kawai zai taimake mu ni da ke." Na ce, "Na baka, ka gaya min menene?" Ya sassauta magana ya ce, "Aure nake son in yi amma ba ni na nemi auren ba. Bani yarinyar aka yi." Na zuba mishi ido ina kallon shi cikin kaɗuwa. Ban taɓa tsammanin abin da zai gaya min ba kenan. Na ɗago ido cikin natsuwa na kalle shi na ce, "Dan ni ba zan haihu ba kenan?" Ya yi maza ya ce, "A'a, a'a ba haka ba ne. Kin san shi aure zuwa yake yi. Kuma dan kin san ma babu wani abin da zai cutar da ke.
Umma ta sa ni, ita ce ma ta ce dole in karɓi auren don na ce mata ba na so. Na yi maza na ce Umma, nan da nan ya canza zancen da cewar ba Umma nake nufi ba. Amma ni dama can kin san ina gaya miki cewar sha'awar uwar gidanci nake yi miki. Na rinƙa yi miki hakan ne don fahimtar da ke cewar ni ɗin ba ni da burin zama da mace ɗaya. Na ce haka ne, amma tun lokacin ni ma na gaya maka cewar bai bani sha'awa, ba kuma zan taɓa yarda in yi shi ba. Har ma na taɓa gaya maka cewar ƙara auren mijina alama ne na shi ɗin ya gaji da ni. Don haka yanzu ma kan abin da zan tsaya kenan, ka gaji da ni. Ai ma ka yi ƙoƙari ban haifar maka kowa ba. Bayan kana ganin duk waɗanda muka yi aure tare 'ya'ya uku uku suke shirin samu. Gidan Yaya Junaidu kuwa tuni aka yi ukun, na huɗu ake nema. Lokacin ne na fara kuka sosai, musamman da na ƙara tunawa cewar ni kaɗai ce na karɓo sakamakon likita da ya tabbatar da cewar ba zan iya haihuwa ba. Ba don Yaya Almu ya daɗe yana ɓoyewa ba. Hakan da nake yi ya ƙara sanyaya jikin Yaya Almu, ya matso kusa da ni ya rungume ni. Ki yi haƙuri Rabi, ina tabbatar miki ba na murnar wannan auren. Na sani ban taɓa sha'awar zama mijin mace ɗaya ba, amma lalurarki sai ta sa ni jin tausayinki. Matsanancin tausayin da ya duk waɗannan abubuwan. To amma a yanzu ya zama min dole in yi. Baba da Umma sun tasa ni a gaba. Ta kai ma na yi watanni ban je inda suke ba, amma ba su haƙura ba, sai kuma kwatsam ga maganar wannan yarinyar ta taso. Umma kuma ta ce in karɓi auren, kin kuma san ba zai yiwu in ƙi bin umarninta ba. Ko da yake na san Yaya Almu kullum kan bin umarnin Umma yake, amma sai na kalli wannan biyayyar tashi har da dama yana so. Duk yadda na kai da son kaina, ya zama dole in yadda da cewar Yaya Almu zai buƙaci ƙara aure don samun haihuwa, ko da kuwa kullum haɗiye shi a ciki nake yi. Ina fito da shi don tsananin kyautatawa. Shi ne ɗa guda ɗaya da baba yake da shi, ko kafin in mallaki hankalin kaina kuwa. Na san babu wani abu da yake da daraja a gidanmu irin haihuwa. Washe gari na nufi gida. Zuwa na gidan kuma yana ganin shigowata ban fasa yin abin da ya kawo ni ba, na ce mata, me na yi miki Umma da za ku haɗu ke da baba ku yanke min hukunci iri ɗaya? In shi ya fi son shi da ni, ke ma za ki fi son shi da ni ne? Ɗaga ido ta yi cikin nutsuwa, ta kalle ni ta ce min ki yi haƙuri Adawiya, babu wani wanda ya fi son Babangida a kanki. Tsakanin ni da Alhaji, dukkanku ‘ya'yana ne, hukunci na adalci aka zartar a tsakaninku. Ba zai yiwu Babangida ya ta zama tare da keke kaɗai ba, ko da ba ki da wata larura ma yana da ‘yancin yin mata huɗu, don haka ki yi haƙuri ki koma ɗakinki. Ki zauna mu rungumi ƙaddarar da ta same mu ta rashin haihuwa. Sai dai ban san yadda aka yi ba. Ji na kawai na yi na katse Umma ina faɗin maganganu. Ba ni da wata ƙaddara da zan runguma Umma. In kun yarda da cewar ba zan haihu ba, to ni ban yarda ba. Ba kuma za ku tilasta ni in yarda ba, ba kuma zai yiwu ku fake da hakan ku taimaki Yaya Almu a kaina ya cuce ni ba. Ba zan yarda ba, ban yarda da cewar ni da shi ɗaya ne a wurinki ba. Kin fi son shi da ni. Na bar miki shi, na bar wa Yaya Almu ke Umma, ki mai da ni kawai inda kika je kika ɗauko ubana. Ban samu ƙarasawa ba na ji ni kife a ƙasa saboda wani irin wawan marin da aka kife ni da shi. Tsawon lokaci ina kife kafin na ɗago kaina na kalle su. Umma tana zaune ta sunkuyar da kanta ƙasa. ‘Yan yatsun hannunta take kallo, shi kuma Yaya Almu ni ya zuba wa ido cikin matsanancin ɓacin rai. Abin da ya tabbatar min da shi ne ya min wannan wawan mari. So kike ta fita cikin maganar ta bashi ya bijirewa wannan auren kamar yadda ya bijirewa sauran da aka bashi ya ƙi karɓa? In ya so daga baya shi ya je ya nemar wa kanshi auren da kanshi, tunda ita wannan yarinyar ma da aka bashi ai munafurci ne yasa aka yi hakan. Ina dalilin da za a ce Alhaji Duniya abu sannu ne zai bashi aure? Tun yaushe ne mu'amala ta ja baya tsakanin shi da Alhaji? Lokacin ne na ɗago kai na kalli Ummu Amarya na ce, Umma, 'yar gidan Hajiya Hairan kenan zai aura? Ta ce eh. Nan da nan na ji gumi ya feso min a jikina saboda ganewar da na yi cewar da hannun Umma ƙarama cikin maganar auren, don kuwa Ba ta da wata aminiyar da ta wuce Hajiya Hairan. Hakanan saboda ɗaukar zafi irin nata da taya Umma ƙarama kishi da take yi, ko magana ba ta yi da Umma na. Sai in Umman ce ta gaishe ta, to wai ita ce za ta bai wa Yaya Almu aure. Sannan ita Umma tana sane, amma wai ta ja ta tsaya kan lallai Yaya Almu ya karɓi wannan auren. Cikin ladabi da nutsuwa na ce mata, zan je mu tafi, kar ya yi ta jira na. Ta ce to, ku je gida lafiya, kar ki nemi wata magana. Ina amfanin wannan abin da ya yi miki, gashi kuma ya kumbura miki gefen fuska. Babu kyan gani. Ban ce mata komai ba, na yi mata sallama na fito. Ban ga Yaya Almu da motar shi ba, abin ya yi min daɗi, na yi maza na kama hanyar fita daga gidan. Ina fitowa sai gashi a bakin gate yana zaune a bayan motar, yana gani na ya duro ya zo ya buɗe ƙofar motar. Ya ce min zo ki shiga kawai. Girma da arziki, kin dai san nan ƙofar gida ne, kafin Umma amarya ta kawo miki agaji, ke riga kin ji jiki. Ban yi musu ba na shiga saboda na san gaskiya ya faɗa. Na shiga na zauna muka kama hanyar tafiya, na ce mishi, dama 'yar gidan Hajiya Hairan za ka aura? Bai kalle ni ba ya ce eh, menene? Na ce ban yarda da auren ba ne, tun da kai ma ka san munafurci ne yasa aka baka ita. In ma ka ga kana son yin auren ne, to na yarda ka je ka auri wata yarinya. Sai da ya kalla min ɗan banzan harara kafin ya ja wani uban tsaki ya ce, in an yi ki hana zama lafiya. Sakarya mara hankali, mara kunya, mara mutunci, wacce gata ya maida ita shashasha. A gabana kika zagi Umma. Har kina ce mata wai kin bar min ita, kin taɓa jin an ce miki taki ce? Sai da ya waiwayo ya kalle ni sannan ya ce min, wai me kika ɗauki kanki ne ma tukunna? Ke kin ɗauka kin fi ni matsayi a wurinta ne? In baki sani ba in gaya miki, ni ɗanta ne da ta shayar da nononta. Kin ga kuwa ta fi ƙarfin in bar wa wani ita. Na kuma fi ƙarfin a ce an bar min ita. Dama tawa ce, tare kika gan mu, tare kuma za ki bar mu. Da cikin girma da arziki ne kika ce min in bar wannan yarinyar in nemi wata, da kin yi mamakin adalci. Amma tun da kika gaya ma uwata magana akan idona, to sai na yi auren in ga iyakar tsiyar da kika iya. Har muka isa gida ban daina kuka ba, ban kuma ce wa Yaya Almu komai ba saboda ban saba irin waɗannan maganganun da shi ba. Ban saba gaya wa mijina baƙar magana ba. Gashi dai maganganu sai zuwa suke min a zuciyata waɗanda zan gaya mishi in rama abin da yake faɗa, amma sanin da na yi, in na faɗi tawa maganar ba kwashewa ƙalau zan yi ba, zunubi za a rubuta min. Tukuicin gaya wa miji baƙar magana, sai na ja bakina na yi shiru. In na ga abin ya yi yawa sai na kan rama a zuci, amma ba a baki ba, tunda sai na furta da baki ne za a rubuta min zunubi. Muna isa gida na samu Baba Talatu tana jiran mu, dan Yaya Almu ya yi mata bayani. Ina shiga ɗakina ta biyo ni tana faɗin, haƙuri kawai zaki uwar ɗakina. Ni tausayin Hajiya ne ma ya fi kama ni. Na yi maza na ce mata tausayin Umma, amma ai ita ce ta ce sai Yaya Almu ya karɓi auren. Cikin tausayawa ta ce wayyo, to yaya za ta yi, za ta hana shi auren ne? Wannan kishiya in dai kina da hankali ba ke za a yi wa ita ba. Hajiya ƙarama ce fa sanadin auren. Sannan ki ce da ke ake yi? Dogon bayanin da Baba Talatu shi ne ya fahimtar da ni cewar lallai kishiyar da ake nufin yi min ba ƙaramin al'amari take nufi ba. Sanin da Umma ƙarama ta yi cewar ni ɗin ba zan haihu ba, shi yasa ta yi kutun-kutun ɗin da aminiyarta ta sa mijinta ya fake da tsohon zumuncin da ke tsakanin shi da baba, ya ce ya bai wa Yaya Almu auren 'yar shi. Don ita ta zo ta haihu, don ita ma ta samu wata dama a kan Yaya Almu. Ta haka ne take ganin za ta iya karɓar wa Umma shi. Kishi mai tsanani ya kama ni. Na tuna duk sanadin wannan abin rashin haihuwa ta ne. Na tuna kalaman Yaya Almu game da haihuwa. Na tuna kafin ya ɗebe tsammani daga gare ni, irin alƙawuran da yake yi min. Daga ranar da kika yi min albishir da ɗaukewar wannan fitinanniyar al'adar taki, da duk wata sai ta zo ta Rabi, ni kuma zan yi miki albishir da farin ciki da ba zai yanke miki ba. Ɗaya daga cikin kalaman shi na wancan lokacin kenan.
Ashe ba ni ce zan yi wa Yaya Almu wannan albishir ɗin ba. Na ɗaga ido na kalli Baba Talatu na ce mata, zamana ne kawai ya zo ƙarshe ni da Yaya Almu. Komai kuma yana da sanadin shi. Ina faɗin haka sai ta kama kuka tana roƙona kar in yi haka. Dama abin da ake son gani kenan. Na ce ba komai baba. Gara min haka, ba zan iya zama da Yaya Almu ina gani wata mata ta zo ta haifar mishi 'ya'ya, ni ba ni da ko ɗaya ba. Yau inda ina da ko to da shi kenan sai in iya fuskantar kowace irin kishiya ce za ta zo min, to amma ba ni da ko ɗaya, ba kuma zan haifa ba, yaya zan yi? Baba Talatu ta yi kuka har ta gaji. Ran nan ina zaune a kan gadona cikin dare ina rungume da fulo a kan cinyata. Na maƙalƙale shi a ƙirjina da hawayena duka biyu. Tunani kawai nake yi, in saƙa wannan in kwance wancan in saƙa wancan. Ina cikin wannan hali ne sai na ga Yaya Almu ya turo ƙofar da ta haɗa mu ya shigo yana tsaye da doguwar jallabiya fara a jikin shi. Matsowa ya yi ya karɓi filon ya yi jifa da shi, ya kuma sa hannu biyu ya sure ni ya nufi kan gadon shi ya ajiye ni ya kuma zauna a gefe yana ɗora hannayen shi kan cinyata yana magana cikin nutsuwa. Kwanakin nan duk bana bacci Rabi. Kar ki ɗauka ko ina jin daɗin abubuwan da suke faruwa ne. Bana ji ni da ke ba mu taɓa samun wani saɓani ba a shekaru 5 ɗin da muka yi, in ban da wannan karan. Ban gaya miki maganganun da na gaya miki don komai ba sai don ba zan iya haƙura da ke akan ɓata wa Umma ba. Don haka ki yi haƙuri ki kuma yafe min marin da na yi miki. A hankali cikin nutsuwa na ce mashi na yafe, ya ce to na gode. Ya canza wa hannun shi wuri don buƙatar tashi. Ya ci gaba da sake taɓa ni, na ce mishi ka taɓa yi min alƙawarin ba za ka taɓa son kanka a kaina ba. Ya ce eh na yi, ban manta ba. Ba kuma zan saɓa ba. Yadda kake ƙoƙarin samun abin da kake so, ni ma ka taimake ni in samu. Ya ce me kike so in taimake ki a kai? Ka taimake ni kar ka sake taɓa ni, ka kuma taimake ni ka nuna min zumunci ta hanyar ƙin marawa Umma da duk wani mutumin da zai nemi tilasta ni zama da kai baya. Tilasta ni zaman zai zamo ƙuntatawa a gare ni, na kuma san ba za ka so in ƙuntata ba. Cikin sanyin jiki ya ce min me kenan kike nufi? Na ce abin da nake nufi kenan zan tsaya kan maganata da dama na taɓa gaya maka. In kuma aka nemi tilasta ni zaman to zan iya ɗaukar kowane irin mataki. To maimakon a yi haka, to gara a yi komai cikin mutunci da mutuntawa juna rai. Bai sake ce min komai ba har gari ya waye. Sai dai daga ni har babu wanda ya samu rintsawa. Washe gari wurin 9 safe na ga wayar Yaya Junaidu. Wai baba yana son ganina, don haka duk abin da nake ciki in bari in zo. Ni da Yaya Almu. Na ce to, na je na yi shiri na, na yi kwalliya sosai na yadda zan ɓoye duk wata damuwa da ke tare da ni. Don na san kwalliyar da na daɗe ban yi ba na yi, na ɗaura wani tsalelen leshi na kuma ƙawata kwalliyar da adon gwal. Na yana jikina da mahaɗin takalmina loshu da jakar da nake riƙe da ita waɗanda suka yi matuƙar ƙara wa kwalliyar tawa kwarjini. Ni da Yaya Almu muka isa gidan kai tsaye falon baba muka wuce inda muka same shi, shi da Umma ƙarama da Yaya Junaidu. Na sake kallon baba cikin ladabi na sake gaishe shi sannan na ce mishi baba an ce kana son ganina. Ya ce eh uwata, mijinki ne ya yi waya ya gaya min wata magana da ya ce wai a bakinki ta fito. Kin kuma ce mishi za ki tabbatar da cewar kin tsaya a kanta. Shi ne na ce bari in neme ki in ji kina da matsala ne ga da har kike. Na kalli baba cikin nutsuwa kamar in gaya mishi abin da ke raina. Sai na tuna ba a gaban Umma ƙarama zan yi hakan ba. Don haka sai na ce ba ni da wata matsala. Baba ya ji daɗin hakan da na faɗa ya ce to maganar da yake faɗa min fa. Na ce baba wannan bai yi tsananin. Baba ya maza ya ce haka ne uwata, na kuma yarda da cewar ke ba za ki so ki abin da zai tayar mana da hankali ni da uwarki ba. Don haka komai za ki yi, ki yi shi cikin fahimta da sanin cewar babu wata mata da Lamiɗo zai aura ta kai ki balle ta wuce ki a wurin shi. Ke matar shi ce, auren saurayi da budurwa, ke ƙanwar shi ce.
Da kuka sannan shi ɗin ƙanin mahaifiyarki ne. Yadda ke ma ke da shi kuka girma gaban Zuwaira, haka shi da uwarki suka yi. Bisa wannan dalilin ne na kira in gaya miki cewar zan yi baƙin ciki in har kika yi abin da Lamiɗo ya ce min kina shirin yi. Ina kuma so in ƙara jaddada miki cewar girman Zuwaira a wurina yana da yawa. Don kuwa babana bai bar min wasiya kan komai ba sai kan abu biyu. Na farko, in riƙe zumunci. Na biyu kuwa, in riƙe mishi amanar Zuwaira. Kar ki yi abin da zai kawo matsala tsakanina da ita tunda kin san tana son ki. Na sunkuyar da kaina na ce, "Baba, tana son Yaya Almu." Da sauri Yaya Junaidu ya katse ni ta hanyar daka min tsawa. "Ke Adawiya, dakata kai Junaidu." Shi ma baba ya dakatar da shi. "Ƙyale uwata ta yi min magana, gaya min menene damuwarki? Me Zuwaira ta yi ya nuna miki cewar tana yi wa wani irin son da take yi miki? Kin san suwa, kin san matsayinsu a wurin Zuwaira? Kin san uwa? Kin san yadda take a gaban Zuwaira? Kin san Abdulhakam? Ko kin san Zuwaira bata taɓa mu'amala da wani nata ba sai a kan shi? Ko kin san har yau ɗin nan shekaru kusan 20 da rasuwar shi, ni da ita ban taɓa yadda hirar shi ta haɗa mu ba? Kina nufin amincewar da ta yi na Lamiɗo ya yi aure fifita shi ta yi a kanki? Adalci ne kawai irin nata, da irin wannan adalcin nata ne kuma dama ta zarce wa sauran mata, ita babu son zuciya a ciki. Yadda kike ‘ya haka Lamiɗo yake, haka Junaidu. Dukkanku kuna buƙatar ta yi muku adalci, amma tun da har maganar ta zo gabana, to gaya min abin da kike so ni in yi. Na ɗaga ido cikin nutsuwa na ce mishi, "Ba ni da wata buƙata baba, ba ni da damuwa." Baba ya ji daɗin zancen nawa. "Maza ki koyi da halin uwarki, ki zama jaruma mai yi wa kishiya adalci. Ba don ita ba sai don mijinki. Cewar da Zuwaira ta yi Lamiɗo ya karɓi auren da aka bashi, ta yi hakan ne don ta mutunta ni. Ni uban kin san ni a kan idonki na sha bayar da aurensu ba tare da na tuntuɓi waɗanda zan baiwa ɗin ba. In na zuba wa mijinki ido saboda gudun ɓacin ranki, uwata, in ni ma aka yi min haka, na ba da ƙannenki aka dawo min da su aka ce ba a so, ba za ki taya ni baƙin ciki ba?" Ya ce tun bai dace mu yi ta mai da wasu ba, ko kuwa? Na ce haka ne. Tsawon lokaci baba yana yi min kalamai na kwantar da hankali. Zuwa can sai ya ce min, me za ki yi min da in san ba za ki yi abin da zai ɓata wa Zuwaira ba? Na ƙara sakin fuskata na ce, "Zan karɓi auren Yaya Almu da hannu biyu baba. Zan kuma yi wa matar da zai aura irin abin da Umma ta yi wa nata kishiyoyin." Da sauri baba ya shiga sanya min albarka, ya kalli Yaya Junaidu ya ce mishi, "Kai Junaidu, a gabanka na ce na danƙa al'amarin auren Lamiɗo a hannun uwata. Ta je ta shirya duk wani abin da ta san ana yi, tun daga kayan zane har na auren ta aike da shi. Sai ka shirya ba ta kuɗin hidimar da za ta yi, duk abin da ta nema a bata." Ya Junaidu ya ce, "To baba." Ya sake waiwayowa wurina ya ce min, "Maza ki je ki shirya duk abin da ya dace, in za ki yi kuma kar ki kalli Lamiɗo, ni za ki duba." Na ce, "To baba." Ya sallame mu muka tashi muka fita, na bar Umma. Ga dukkan alamu ba abin da ta so ji ba kenan. Ina fitowa a wurin Umma na shiga na nemi wuri na zauna ina kallon hotonmu da ke ɗakin ni da ita ne tun ban fi shekara 10 ba. Cikin zuciyata kuwa tunani nake yi. Ya dai tabbata kenan Yaya Almu zai yi aure tun da har gashi baba da kanshi ya danƙa al'amarin bikin a hannuna. Ina cikin haka. Nan za mu kwana ne ko gida za mu tafi? Na kalle shi cikin nutsuwa na ce, "Wanne ya fi maka daidai?" Ya ce, "Duk inda kika zaɓa duk ɗaya ne Rabi. Illa iyaka dai ina son ki zaɓar mana inda za mu fi sakewa tunda ni ban saba irin wannan abin da kike yi min ba. Daina kin ji, ki bar ni in yi yadda na saba yi da ke. Ai ke tawa ce Rabi, kin kuma sha gaya min cewar komai naki nawa ne, ke ɗin mallaki na ne har abada. Kuma ni kaɗai zan mallake ki.
Na ɗago ido kawai na kalli Yaya Almu wani sabon kishi. Sai dai ban ce mishi ko. Na zo na hau gadon Umma na kwanta na shirya yin bacci, sai gashi shi ma ya shigo. Gadon nata ya zo ya hau. Na yi maza na kalle shi na ce mishi, gadon Umman za ka hau? Ya ce menene? Gadon uwata ne, tunda kin san na gaya miki wurin da za mu sake za ki kai mu. Na sake kallon shi a natse na ce mishi, wai me kake nufi da sakewa ne? Ni fa ina nan akan maganata ba kuma zan canza ba. Cikin kaɗuwa ya zuba min ido yana kallo na, maganganun da kika yi a gaban Baba fa, Rabi? Kina nufin yaudarar shi kika yi? Kina nufin ba za ki yi mishi alfarmar da ya nema a wurin ki bar shi ya zauna lafiya da ni ke riƙe da auren su? Kafin namu auren ai nasu ya shekara 40 suna yin sa. Kar kuma ka sake kai ƙarata gaban Baba, in kuwa ka sake yin hakan to zan tabbatar da cewar baka sake gani na ba. Na yi shiru na juya na yi kwanciyata. A haka muka dawo gida ni da Yaya Almu, abu babu daɗi, sai dai kuma bai bari wani ya gane hakan ba, balle a ji ga kaiwa gaban Baba. Ni da shi dai abun ya ƙi daɗi, babu irin rarrashin da bai yi min ba, na ƙi in sauko. To ki bari mana sai an yi auren kin ga an yi miki ba daidai ba. In ya so duk matakin da za ki ɗauka sai ki ɗauka. Maimakon ki ce ɗaurin auren kawai yana nufin naki auren ya ƙare. Ina kina nufin ta gida sai hakan ya hana ka ƙaro wata? Shi namiji ba mijin mata huɗu ba ne, an halatta mashi yin hakan. Sai wanda ya san ba zai yi adalci ba ne aka ce mishi ya zauna da guda ɗaya. Ni kuwa ai ba mara adalci ba ne, balle ki ce kan haka ban cancanci zama da mata biyu ba. Ban tanka mishi ba. Shiru kawai na yi, ya yi gaba ya ja bakin shi ya shiru. Kwana biyu bayan wannan maganar ina zaune falo na wajen ƙarfe 10 na safe. Tun da gari ya waye ban leƙa wurin Yaya Almu ba, balle in yi tunanin abin da zan shirya mishi don karyawa. Zuwan Baba Talatu biyu tana tambaya ta ko za a dama kunun gyaɗa ne tunda ta ga yana so. Na ce mata a'a, ƙyale shi kawai yana azumi. Ta ce to. Ta juya ta tafi ta kama aikinta. Ina nan wurin a zaune cikin kwalliya, sai dai kuma kwalliyar ce kawai, amma can cikin zuciyata abin babu daɗi. Ina cikin tunanin matuƙar bai je ya ce ya janye daga wannan auren na gulma da munafurci da ake shirin ƙullawa ba. Sai kawai na ga Hajiya Hauwa ta shigo cikin gidan babu wata wadatacciyar sallama. Ta kuma sha kwalliya cikin wata tsaleliyar atamfa da ta yi wa kanta wani irin ɗauri mai kama da rawani. Ta kuma turo shi gaban goshinta. Cikin zuciyata na ce, ƙas ɗin da na ji ya fito daga bakin Hajiya ne ya sa na gane cingam take taunawa. Nan da nan na shiga taitayina, don kuwa na san ta kamar yadda na san yunwar cikina. Cikin sanyin jiki, sannu da zuwa Umma, yaushe kika dawo? Ta zuba min ido tana kallo na ta ce, kan uwarki, kin ji ni ko baki ji ba? Ungo nan. Ta sake miƙo min daƙuwa da hannayenta duka biyu tare da faɗin, ja'ira mara kunya mara hankali mara wayo sakarya wacce bata san ciwon kanta ba. Haka kawai Zuwaira ta ƙyale ki kina shashanci tana kallon ki tana neman ta barki, sai kin ja mana abin kunya a gari. In baki bar gidan Mustapha ba yau to ba a haife ki da kyau ba. Tana faɗin haka na ga ta yaye sabcecen gyalenta ta ajiye, ta cire ɗan kwalinta da ta ɓata lokaci wajen naɗewa ta ajiye. Gashin kanta ya bayyana yadda ya sha gyara cikin tsafta duk da furfura da ta ratsa shi. Ina cikin kallon wannan abin mamaki da ya soma tsorata ni, sai kawai na ga Umma ta kama rigarta za ta zuge. Ni kam nan take na fashe da kuka, yayin da ita kuma Baba Talatu ta shigo. Ba ta ja ta tsaya tana kallon Baba Talatu cikin huci. Banni kawai in tuɓe Talatu a gaban yarinyar nan yau don ta nuna min taban da kishiya ta yi min a jikina, wanda take tsoron ita kar ta zo ta yi mata shi.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.